Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Aliyu Ahmed Tage rasuwa. Fitaccen jarumin nan na masana'antar Kannywood ɓangaren barkwanci. A yau muka samu sanarwar daga wajen yaronsa Ayatollah Tage. Shi ma yana shirya fina-finan barkwanci kamar yadda ogansa yake shiryawa. Ya shaida wa duniya cewar ya ji ɓacin ran mutuwar ubangidansa, sakamakon shi ya kawo shi sanadiyyar shiga sa fim ɗin Hausa. Wannan mutuwar mun same ta ne ba da Ayatollah Tage ya ƙara shaida jama'a. Ahmed Aliyu Tage mutumin kirki ne, kuma ba shi da baƙin ciki, ba shi da damuwa a rayuwarsa. Sakamakon shi ya mar hanyar shigarsa fim, kuma ta sanadiyyar ta yake cin abinci yanzu shi da iyalansa. Sannan ya ƙara shaidawa wata a gidan jarida na BBC Hausa cewar Ahmed Aliyu Tage mutumin kirki ne, gaskiya ba shi da matsala. A yau muka samu rahoton daga bakin Ayatollah Tage na mutuwar rasuwar ubangidansa mai suna Ahmed Aliyu Tage. Yana shirya fina-finan barkwanci tun ba yanzu ba, tun lokacin da Rabilu Musa Ibro suna tare da shi. Shi ne ya fito a fim ɗin na Mamaju, wanda ya fito a wani mahaukaci, wata shiga ta hauka yake nuna kansa shi mahaukaci ne a fim ɗin. Sakamakon wannan fim ɗin ne mutane suke ganin sa kamar ba shi da hankali saboda tsabar rawar da ya taka a cikin fim ɗin na Mamaju. Sannan ya shirya fina-finai da dama da su duk manyan jaruman Kannywood, ya shirya fina-finai da su. Ya yi fim da Adam A. Zango, ya yi fim da Ali Nuhu, ya yi fim da duk wani fitaccen jarumi da ake jinsa. Kuma Ahmed Aliyu Tage ba iya nan ya tsaya ba, yana directing ɗin fim, yana rubuta labarai, sannan kuma yana fitowa a cikin labaran fim ɗin Hausa. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ka danna mana ƙararrawa. Da zarar an mun samu bidiyo ko in ce mun samu wasu labarurruka, muna nan muna kawo muku a Hantsi Gidan Kowa TV. Kar ka manta da danna mana sharing sakamakon bidiyon da muka kawai kai ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.